FM, bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ana ta samun taskaran na'ura.
Gaskiya ne, amma wannan topic yana da muhimmanci, batun Saidina Ali, Imamu Ali. A ci gaba da bayani on Qibla FM, Sheikh Abdul Jalal Habib.
To shikenan, Sayyidi Malam Fuad, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya reni Sayyidina Ali. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya tashi a gaban manzon Allah, kuma kamar yadda na faɗa cewa lallai an aiko manzon Allah ranar Litinin da almuru, Sayyidina Ali kuma ya musulunta ranar Talata da asusuba. To ya ci gaba da zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suna tare da manzon Allah, suna sallah tare da shi da Nana Khadija radiyallahu anha. Haddasa sai da suka shekara 7 suna wannan. Ba duk duniya ba wanda yake musulunci idan ba su su ukun ba a wannan lokacin. A daidai lokacin Sayyidina Abu Talib ya ga Imam Ali yana sallah tare da manzo Allah, ya kira shi ya ce, "Wannan me kuke yi?" Ya ce, "Wannan abin da muke yi, muna sallah ne, muna kan wani addini." Ya ce, "To shikenan, ku ci gaba." A shiga kaga da'awar da wasu suke cewa Sayyidina Abu Talib bai musulunta ba, wannan ƙarya ce. Domin gashi ya ga ɗansa yana kan addinin musulunci, bai hana shi ba, wanda kuma muna nan za mu zo topic nan gaba kai. To bayan nan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala ya saukar masa wa anzir ashiratakal aqrabi, Allah ta'ala ce kayi gargaɗi ga ƴan uwanka, kayi gargaɗi ga danginka na kusa, lalle kayi gargaɗi ga su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wannan a'ilar ya haɗa su, ya hau kan dutse. Ya hau kan dutse ya haɗa su ga baki da a'ilan nan, Banu Umayya, Banu Abdul Muttalib, duk waɗannan a'ilar gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su, ya tsaya akan mumbari, ya tsaya akan dutse afuwan. Kamar da daman ka'ida ta Larabawa haka suke yi. Idan kana da wani saƙo mai muhimmanci, sai ka zauna a cikin kasuwa, sai kamar an kusa gama cin kasuwa, kawai sai ka yoyo kuwa jama'a, ya banu kaza, ya banu kaza, sai ka hau kan dutse, sai ka gaya masa abin da kake so. Annabi sallallahu alaihi wasallama, subhanallah.
Na'am, Sheikh ya samu matsalar networking shi ta wurin shi nan kuma. Na ji ya ce subhanallah, sai abin ya yanke. Muna nan tare da shi, mun work mu zo da shi back. Ba matsalan wurin shi ba ne, abin dai yana da very challenging, amma distancing nan da kuma the kind of networking da yake yusuwa, wani lokacin in between ne, ba wurin shi ba ne. Wurin shi ya kasance na da kyau, amma dai tsakiyan networking shi kakan ya samu matsala. Ta tsakiyan nan shi ya samu wani problem. Za mu je right back to Sheikh, ya so ya ci gaba. Waɗanda kuke tare da mun Qibla FM, Sheikh wato Abdul Jalal Habib shi ke muna bayani. Almajiri ne kuma na Sheikh Dr. Abdul Jabbar ibn Sheikh Nasir Kabara. Almajirin shi ne. Sheikh Abdul Jalal, shi wanda suka san shi dai suka ce wai wani abu ɗaya ne da suka sani as a matter of fact game da shi, ba suru ba ja baya. Wai abin da ake kiran shi suru ko ja baya, a'a. Kuma babban masoyi ne na Ahlul Bait. To shi ke muna bayani, amma networking shi kuma yana bashi wannan matsala. Amma in Allah yarda ya stabilize, ya so ya ci gaba da bayani. Ba za mu give up ba. Eh, ba mu give up. Inda ko ya take minti nawa ne, za mu ƙoƙari this time around mu try har mu same shi. Na san dai eventually dai za mu same shi. Ya take wani few moments, amma dai mun ƙoƙari dai mu same shi. To muna cin ƙoƙari na, amma dai har yanzu networking shi bai aiki. Networking shi bai aiki. Muna samu wani message ne da ke fitowa ta ɓangaren shi, kaman na san shi kuma war haka ya yi niyya Ya ci gaba da bayani. Ya yi niyya ci gaba da bayani, amma what can you do? Oh no. To gashi nan dai, muna cikin wannan ƙoƙarin da mu zo da shi. Saidina Ali, kanin manzan Allah, gaskiya tarihin shi ya kamata mu ji da kyau. Akwai wasu da suka ce wai Saidina, a sahabban manzan Allah dukkansu kafin zuwan musulunci sun samu jarabta, sun kasance suna kan wani halaye ne da yake yana cin karo da musulunci. To, wa'annan maganganun da muke jin cikinsu, wai wasunsu sun sha giya kafin musulunci. An Saidina Umar da kanshi wai ya taba fadiwa kamar da kafin musulunci yana tabawa da sauransu. Shaka ce Saidina Ali kuma akwai wani lokacin da aka ba da wani tarihi kamar shi ma taba, she wurin maganan ya tashi. Ina Saidina Ali jeje taba giya? Domin gashi nan abin da ya shigo kaina wannan lokacin shine manzan Allah aka ce ya rene shi. Shi yasa inda Saidina Ali shi kuma ya samu wannan jarabtar nan, ina ya je ya samu wannan giya ya taba? Wurin nan magana yake shige min duhu, na ce na ya kamata a duba muna tarihin nan da kyau. To Sheikh ya ka wurin tambaya ne, na mishi wannan tambayar na ya amsa muna wannan question. In dai haka wani tarihi na kila gaskiya ne yana da difficult. Wa alaikum salam.
Faruwa ne haka matsa.
Gaskiya ne mun ta. To gaskiya ga munan dai duniya ana ji mu ɓangaren ka muka samu matsala, amma mu nan muna nan kai sai kan Kibla FM. A ci gaba da bayani Sheikh, a ci gaba da bayani Saidina Ali.
Kamar yadda daman haka tsari ne na Larabawa, duk sanda suke so idan suna so za su gabatar da wani babban saƙo, to daga an zo wajen kasuwa an tattaru koko lokacin mausumul hajj, mutum sai ya hau kan tsibiri sai yi jawabi. To Annabi alaihi salatu wassalam sai wannan usulubi nasu, sai da aka zo ana cikin hada-hada, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya hau kan dutse ya kira su, ya ce ya banu kaza, ya banu kaza, ya banu kaza, ya ku kaza, ya bani kaza, ya Annabi zama duk ya kira su, ya ce da wani ba da banu kaza, ya bani Abdul Muttalib, ya bani kaza, ya bani Hashim, ya Annabi zama duk ya hada su gaba ke da. Sai ya ce yanzu in ba ku labari, a bayan wannan dutsen akwai karabka jama'a waɗanda suka zo za su yaƙe ku, za ku gasgata ni? Suka ce wallahi ma jarabna alayka bil kazibi ya Rasulullah, ba mu taɓa samun ƙarya tare da kai ba. Da kankin kan suka yadda Annabi alaihi salatu wassalam sadiki ne, sadiqun ne kuma masduq, mai gaskiya ne kuma abin gasgata a cikin labarinsa. Kuma tare da kusan shekara 40 ya a cikinsu. A nan maza Allah ya taka makamin da duk mai kira ga Allah ake so ya taka shi, jama'arsa waɗanda ya taso a cikinsu. Faqad labistu fikum umaran min qabli, na zauna rayuwa ta gabaki ɗayanta a cikin ku, amma kaf ɗinsa tun yana yaro ba su taɓa samunsa da ya faɗi abin da yake ba da daidai ba. Annabi alaihi salatu wasalam sai ce to lalle ina gargaɗa ku, akwai azaba mai dakakowa wadda za ta zo bai ne dai azabun azim. In dai ba ku imani cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah ba, idan ba ku yarda cewa ni annabin Allah ba ne. Sai kowa in shiru, ya ce waye zai taimake ni kan wannan kira zuwa ga Allah? Sai na Ali bin Abi Talib yana ɗan shekara gabaki ɗaya, yana ƙananan shekaru, bai fice shekara 16 ba. Ita shi ce ya Rasulallah, inni aunu laka ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ni ne ni mai taimakon ka ne, zan taimaka maka kan wannan kira ɗin zuwa ga Allah. A lokacin Abu Jahil ya tashi i kalma mummuna ga baza Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ah, ya ce ai tun daga yaro nan zai taimake ka shikenan. Sai ya tashi sai ce ali hadha jama'atana, dan wannan ka tattara mu? Sai ce tabbat laka, ya faɗi mummunan kalma ga manzo Allah. Shine Allah ta'ala in mai da martani ya ce tabbace da Abi Lahabin wa tab, ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Lalle tabbace da Abi Lahabin, hannun Abu Lahab tabbat ya taɓe, wa tabba ya yanke, ma agna anhu maluhu, dukiyarsa bata wadatar da shi komai ba, Wadda ya gada, wa ma aghna anhu maluhu wa maktasab. Allah ta'ala ya ce ai dukiyarsa ma bata wadatar da shi komai ba, da ma hatta shi kansa abin da ya tsururuta ya samo wa kansa bayan dukiyar da ya gada wanda yake takama da ita, Allah ta'ala ce bata wadatar da shi komai ba, tunda dai ya ja da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya ce lallai bata wadatar da shi komai ba, wa ma kasab, da kuma duk abin da tsururuta ya samo wa kansa. Allah ta'ala ce duk wannan aikin banza ne tunda ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya ce sayasla naran zata lahab, a sannu dab yake da zai doshi wuta wadda take ma'abociya harshe. Wa mar'atu, har ma matarsa Ummu Jamila, hammalatal hatab, ma'abociya ɗaukan kirare, wato mai dakon kirare ce, ma'aikaciyar mai dakon kirare ce. Fi jidiha, Allah ta'ala ce a cikin wuyarta hablun, duk da akwai wata igiya min masadin daga bishiyar kwakwa. Allah ta'ala ya ce to da wannan igiyar da take wuyanta da ita din dukkaninsu za a haɗe su a jefa su wutar jahannama saboda sun ja da manzon Allah. To wannan abin da Sayyidina Ali bin Abi Talib ya tashi ya ce ya Rasulullah, tare da ƙananan shekaru a cikin manya gwaraza manya-manyan dattijawa na Larabawa, ita shi yi wannan kalma a gaban su gabaki da bainal jama'a ya ce ana aunu laka ya Rasulullah. Wannan abu ya faranta manzon Allah ba ƙarami ba, ya faranta manzon Allah. Wannan ɗaya ne daga cikin manaqib na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sannan in ƙara daga cikin manaƙibu nasa, wannan ba ina batu ne akan tarihi ma tukuna kafin zo cikin hadisi. Wannan ina magana akan tarihi, sai na faɗi abubuwan da ya isa ya samu duk falalar da ya samu, ya samu duk martabobin da ya samu. Sannan kuma ran da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka maishe shi cikin Shi'b Abi Talib, kwarin Sayyidina Abi Talib, wanda a wannan kwari wanda aka saka shi shekara kusan 6, duk da malaman tarihi na ɓangaren Sunni irin su Zahabi, kai hatta ma Ɗabari da shauransu sun tafi, malaman tarihi ga baki ɗaya sun tafi kan cewa shekara 3 Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bisa ta haƙiƙi bayan tahariri da nai, lallai bincike ya tabbata min cewa shekararsa 6 tare da ruwayoyi takwas ingantattu, isnadai waɗanda sai sabitai waɗanda ba su taɓa ba, sun tabbata cewa Annabi alaihi salatu wassalamu shekararsa 6 a cikin Shi'ib Abi Talib. Wannan kwari da aka sa manzo Allah sallama, an sa shi a wannan kwari ne bisa ga ka'ida cewa lallai Sayyidina Abu Talib sai ya kama manzo Allah. Kuyi idan kuma ya riƙe manzon Allah ne yasa ya riƙe shi a nan saboda dan ya ci gaba da masa hidima, sai suka ce to akwai bawa wanda za su bashi a maimakon manzo Allah sallama. Sai ce kai ka ji wani wayo, su kawo nasu in rene shi, ni kuma in ba su nawa su kashe shi. To a wannan lokacin ne wannan abiyatu waɗanda aka rera a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa abyada yustalqal ghamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili yaluzu bihi hullaku min ali Hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fawadili wa nuslimu hatta nusarra hawlahu wa nazhala an abna'ina wal hala'i. Yace wallahi tallahi ba za mu taɓa ba da manzon Allah ba sai sun jefar da mu kayayyu matattu, sai sun jefar da hala'ilu namu, duk ɗan uwanmu gabaki ɗaya, sannan za mu iya ɗaukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi. Yace kuma wala qad alimu annabnana la mukazzabu ladaina wala nu'zihi bi qawli al-abadil. Yace wallahi mun sani cewa ɗanmu bai taɓa ƙarya ba, kuma ba mu taɓa tuhumar sa da magana ta ƙarya ba, kuma mun sani cewa addinin sa shine khairi dinin, mafi alkhairin duk addinai gabaki ɗaya. Yanzu waɗannan kalmomin da Sayyidina Abu Talib ya saboda rashin adalci da zalunci, wai ka iya kallon sa ka ce wai ai wai bai ma yi imani da Allah ba. Yace mun san abin da annabin nan yake faɗa ba ƙarya ba ne, addinin sa ya fi duk addinai, sannan kuma ba za mu ba da shi ba sai dai in kun kashe mu. Kuma haka ɗin ku aka yi, ba iya koran manzon Allah da garin Makka ba sai da Sayyidina Abu Talib ya ce ga garin ku nan. Shekara 6 yana cikin Shi'ib Abi Talib. Aka yi kuma yi tsari, aka ɗora wannan tsari a jikin Ka'aba, aka allage shi, aka kulle wannan takarda, aka saka ta cewa ba za a auren musu ba, ba za su aura ba.
Ba za su siya ba, ba za a siyan musu ba. Gabaki ɗaya aka daina siyan musu da abinci gabaki ɗaya, sai dai Sayyidina Ali bin Abi Talib tare da ƙananan shekaru a lokacin yake kutsawa, ya fita cikin dare ya je ya samo musu abin da za su ci na ganye. Sai da ya zama da cewa sai dai a ɗebi gishiri a dinga barbaɗa musu, ba kuma gishiri irin wannan ba. To kuwa abin da ake ce masa kanwa, a ɗan barbaɗa sannan su ɗauka su dinga sha. Shekara 6 haka suka yi wannan. Shekara 6 haka suka yi wannan. Kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib shi ya dinga wannan, ya je ya kawo musu ɗan abin da za su ɗan ci. Sai dai Nana Khadija daga can inda take sana'a ta ɗan koro haka, ta ɗan koro doki haka ko jaki haka da ɗan kayan abinci. To daga ya ɗan ɓallo yana ta yawo, dare yayi, to Sayyidina Ali bin Abi Talib ya fahimci lallai nan wajen manzon Allah aka aiko shi, sai ya kamo bakin wannan jaki ko bakin wannan doki, sai ya shigo da shi ta zuɗiɗi, shigar da shi cikin Shi'ib Abi Talib dan manzon Allah ya samu abin da zai ci. Shekara 6 ana wannan. Wannan falala ce ta Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ba a banza ku ji ana ambatarsa ba, ba a banza ku ga ana kimanta shi, ana darajta shi a cikin musulunci, saboda gwarzo ne shi a cikin addinin musulunci. Irin hidimar da yawa addinin musulunci, shi yasa addinin musulunci duk wani musulmi bai halacci bai ce yau yana kin Ali bin Abi Talib. To bayan nan in ƙara wannan fa, ina fa bi kilas kilas na tarihi fa nake bi, kilas kilas, kafin kuma mu zo ga hadisai. Wannan ba ina bi tarihi ne, kuma ba wai ina ma bi da littafan waɗanda suke da littafan sunni gaba ɗaya nake magana. Duk littafan, duk waɗannan magana cikin littafan tarihi ne na musulunci, wanda ba wani wanda yake shakka kansu, su ne suka rubuta waɗannan abubuwan da nake faɗa. Duk littafan tarihi ne waɗanda suka isa a nuna su da ɗan yatsa, kai hatta ƙananun mushtankai waɗanda ciccirar su aka yi, duk sun rubuta waɗannan. Ba wani wanda yake da saɓani kan wannan, duk an yarda da wannan. Ba wani malami na duniyar musulunci wanda yake saɓani kan waɗannan an yi abubuwan nan, babu shi. Illa sai dai a yi saɓani kan shekaru, a ce a yi shekararsa a cikin Shi'ib Abi Talib shekararsa 3 ko shekararsa 6, amma dai an yi dai wannan abin ba bai ba. Kuma duk wanda zai taimaka manzo Allah a lokacin bai isa ba, saboda ga waɗannan tarnaƙan kafaran gwaraza waɗanda suke tsaye suna jiran wanda zai je taimaka masa su kashe shi. Amma aka Sayyidina Ali bin Abi Talib ibada ransa fansa ga addinin musulunci, dan addinin musulunci dan ya tsira, yake ka abincin da za a ci wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mustapha Ada, ana ji na?
Muna tare da kai live on Qibla FM, Sheikh.
Sannan kuma abu na gaba shine nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hijira. Lokacin da suka zauna suka yi mitin akan cewa lallai ya kamata fa babban abin da za su yi su kori Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin garin Makka, saboda su a ganin su in dai aka ci gaba da haka suna ta azabtar da mutane, suna ta musamman waɗanda suke ganin du'afa, raunana bayi, suna ta azabtar da su, amma ba abin da yake ƙara musu, ma zaduhumu illa imanin wa taslima. Irin su Khabbabu ɗan Arat manya, irin su Bilalul Habash, irin su Ammar ɗan Yasir, daban-daban daban, irin su Razina, irin ga su nan gaba ɗaya waɗanda su du'afa ne, bayi ne, amma fa babu abin da wannan azaba da ake musu, irin azabobin daga cikin waɗannan sabbai akwai waɗanda aka sa zarto aka zo aka saka shi a cikin wuta, sai da ije aka je aka tsaga masa kai. Akwai irin su Sayyidina Bilal wanda shi a wuta shi Sayyidina, afwan, shi akwai Razina wadda ita wuta aka sa a ƙona ta. Akwai irin Baba Ammar ɗan Yasir wadda an sani Sumayya, ita caka mata mashi aka yi a gabanta, Abu Jahl ya kashe ta. Irin azaba, mummunayen azabobi aka dinga yi wa sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaskiya na wannan lokaci, irin yadda aka dinga azabtar da su, da suka ga dai abubuwan dai kullun ƙara imani suke, suka fahimci abin fa in aka ci gaba to ana nan ana nan Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai zai yi rinjaye kansu. Suka ce to ya kamata fa mu sannai, bai kamata mu saka wannan abin ido ba, lallai ya kamata mu haɗu a darun, kai ya kamata mu haɗu a wajen shawara domin mu san yadda za a yi domin mu zo mu fitar da shi daga wannan gari. Idan ba mu fitar da shi ba, to akwai lallai matsala wadda za ta faru. Shine ha Allah ta'ala yake jawabi kan wannan, yake cewa lokacin da can cikin Suratul An'am ce, Inda Allah ta'ala ke cewa wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuzbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ta'ala ke cewa tuna irin taimakon da muka yi maka lokacin da kafirai suka zo na suna kulla maka shiri na makirci, liyuzbituka, ko dai su tabbatar da kai, ma'ana su ɗaure ka a garin, aw yaqtuluka, ko ku a su kashe ka kawai a huta, aw yukhruju, ko ka su fitar da kai da garin, wa yamkuruna wa yamkurullah, suna shirya dabara su, Allah na saka musu, Allah yana shirya tasa dabara kuma, wallahu khairul makirin. Allah ya fi duk wani mai dabara iya dabara. Suna haɗa makijin, suna haɗa wayansu da dabararsu da komai. Sai da duk suka gama ga baki ɗaya suka zauna, to ya zami masa, ya zami masa? Take kuma Allah ta'ala ya sanar da manzo Allah, ya ce da manzo Allah, maza ka fita. A wannan dare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai fita da garin Makka zuwa garin Madina, kafaran sun gama kewayewa, sun haɗa akan cewa shawarar da suka haɗa ta ƙarshe shine, tunda dai wannan ƙabila tasa, idan aka samu wata ƙabila guda ɗaya suka ce za su kashe shi, to lallai lallai mun sani cewa ƙabilarsa za ta taso, za a yi rigima da wannan ƙabilar. To kuma ƙabilar tasa tana da girma. To abin da ya kamata, duk ƙabilun garin Makka su haɗu, kowanne ya fito da mutum ɗaya, mu haɗu, sai kowanne sai ya ɗauki takobi kawai sai a kashe shi da duka ɗaya. Kaga ita ƙabilarsa ba za ta iya yaƙi da dukkanin ƙabilu gabaki ɗaya ba. To a wannan lokaci da suka haɗa wannan shiri, suka zo suka zagaye gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki, Allah ta'ala ya sanar da shi ba ga yadda ake ciki, lalle a daren nan zaka fita. To kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, ya ce da Sayyidina Ali, lalle ku, saboda a lokacin suna ɗan leƙowa, to idan suka ga Annabi alaihi salatu wassalamu baya nan, to lalle za su afko gaba ke ɗaya. To Annabi alaihi salatu wassalam sai ce da Sayyidina Ali, je ka kwanta akan shimfiɗa ta. Tare fa da gasa fa sun zagaye gidan gaba ɗaya fa, suna ta leƙowa ta katangu ta waye, suna hango shi, suna jiran dare yayi. Amma a haka Sayyidina Ali ya je ya ɗauki wannan bargo na Annabi alaihi salatu wasalam ya lulluɓa. Mutuwa ce fa, amma ya lulluɓa ta ya rufe jikinsa, tare da yana da ƙananan shekaru a wannan lokaci. Kuma manzo Allah ya fita ya bashi, wanda in suka zo kawai take za su sa sara, ba ruwansu da waye a ciki. Amma tare da haka duk sun haɗu, amma Sayyidina Ali bin Abi Talib ya kwanta dan ya fanshi addini, dan ya fanshi ran Annabi alaihi salatu wassalam, dan addini, dan ya tsira. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya wannan. Wanda yana daga cikin manaqib wanda kuma duk malaman duniya, ba wani malami, duk malaman duniya sun haɗa kan wannan abu an yi shi. Sayyidina Ali bin Abi Talib yayi wannan a cikin addinin Musulunci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsira, ya shiga cikin kogo. Daga nan kuma suka gangara, tunda ba tarihi muka zo za mu yi, wanda tarihi shi ma za mu samu lokaci za mu zo za mu yi tarihi hijira ta Annabi alaihi salatu wassalamu. Amma nan muna ɗan ciccire wani abu ne a cikin tarihi na Annabi alaihi salatu wassalamu. To bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je garin Makka, kuma kai garin Madina, to a nan ma Sayyidina Ali bin Abi Talib ya bi shi, a nan ma bai ƙyale ba, ci gaba da wannan hidima, ci gaba da yi wa Annabi alaihi salatu wassalam hidima. Hatta facin jiki na manzo Allah, duk wani faci wanda ga an ce ayi wa manzo Allah a jikin rigarsa, to zaka samu Sayyidina Ali ne yake sa. Ko takalmi ne aka dinka manzo Allah, zaka samu Sayyidina Ali aikin sa. Aiki ya dinga wa manzo Allah ba ƙarami ba. To ba kuma ba iyaka wannan ba, lokacin da aka zo yaƙin Badar, lokacin da aka zo yaƙin Badar a shekara ta biyu, bayan da Annabi alaihi salatu wassalam aka fito, kafirai aka zo aka yi sahu sahu, kai kafirai suka fito, aka zo aka yi gaba da gaba, aka zo aka yi gaba da gaba, ga Annabi alaihi salatu wassalam ya fito, ga kafiran Makka su ma sun fito, an zo an haɗu, dole ya zama dole yanzu sai an gwabza. Allah ta'ala ke cewa iza antum bil can, Allah ta'ala yake bayani aka Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya haɗa sahabbai, ya haɗa su sau sau sau, aka zo aka yi joro Bahara kamisin ɗin nan aka zo aka yi tago biyar. Annabi alaihi salatu wasalam yana tsakiya, an masa kago yana kai. Ana gama wannan, sai ga Utubatu bin Rabi'a sai ya tsalle ya fito. Wanda yake Utubatu bin Rabi'a ya tsalle ya fito, wanda yake baban Hindu ne. Sannan take Shaiba ya fito, wanda shi kuma amminta ne. Walid ya fito, wanda shi kuma ƙaninta ne, shi ma ya fito, babanta ya fito. Su su uku suka fito dangi ɗaya. To a ƙa'ida daman ta yaƙi, idan za a yi yaƙi ba haka siddan ake fara yaƙi ba, sai an yi mubaraza. Shi ne ake ce masa fito na fito, sai an yi fito na fito tukunna an kwabza. To idan aka gwabza, to wannan yana alamta maka kowa za a ɗan gwabza tukuna, daga an gwabza sannan sai a fita. To wannan yana nuna maka cewa kowa ga irin shirinsa yadda ya shirya ya fito domin a zo a gwabza. A wannan gwabji, musamman shi Walid, aka ce bayan da ya tashi sai da ya sa lu'u-lu'u a wuyansa haƙar ya raga jamba ya fito. Don haka suke yi. Don ko za ka yi sha'awar fito na fito da su, ka kalli abin da yake wuyan ka ce, "A to bara in fita," su masu sheƙa da kai lahira. Suna fitowa suka zo suka tsaya su su, kowanne ba da wasa yake ba, da takobi ga yawa jini ya na wuce ya tsaya. Suka yi tsaya darma, sai suka ce, "Ya Muhammad," suka ambaci a'a. Sai take suna fitowa su su uku nan, sai ga wasu daga cikin Ansar. Daga ciki an ce akwai Abdullahi ibn Rawah. Wasu daga cikin Ansar mutane uku sai suka fito, sai suka ce, "Mana antum, suwaye ku waɗannan waɗanda kuka fito, kuka fito kuka ce za ku ja da mu?" Sai suka ce, "Nahnu Ansar, mu mutanen garin Madina ne." Sai Utubatu bin Rabi'a ya ce, a ya ce ina, ya ce ai ba da ku za mu buga ba, ‘yan danji. Sai suka ce, "Ya Muhammad, akhrij lana min nuzara'ana, ai ba da waɗannan zami ba, a fito mana da kininmu ko kai ka fito." Take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Hamzatu bin Abdul Muttalib, ya Ali bin Abi Talib, ya Ubaida, ukhruju." Annabi alaihi salatu wasallam ya ce su fita. Take suka fita. A farkon wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ambata sai da Hamza, ya ambaci Imam Ali, ya ambaci Sayyidina Ubaida. Take suka fita, kowanne izara takobinsa. Waɗanda a rana ake neman su wane ne waɗanda suke gatan addinin Musulunci, su wane ne waɗanda in aka taɓa su an taɓa addinin Musulunci, su wane ne 'yan dangi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce waɗanda suke waɗannan aka taɓa su zan fi jin ciwo da komai, waɗanda su ne 'yan dangi, waɗanda su ne gatan addinin Musulunci, to waɗannan su su uku ne, ku fita. Wanda Allah ta'ala yake begen wannan fitan, ice suka fita suka husuma, shine hazani kasmani ikhtasamu fi rabbihim fallazina kafaru qutti'at lahum siyabun min narin yusabbu min fawqihim ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Allah ta'ala yake musu wannan tambari, ya ce hazani kasmani, waɗannan ɓangarori ne guda biyu. Ɓangaren kafirai su ne mutane uku, Utbah bin Rabi'a, Shaiba, Walid. Ɓangaren muminai na gaskiya shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Hamza, Sayyidina Abida. Allah ta'ala sai ce ikhtasamu fi rabbihim, ga sunan suna husuma, suna rigima cikin lamarin Ubangiji. Allah ta'ala ya ƙara yabo yake cewa qad kana lakum ayatun fil fi'atayn dagata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafira. Allah ta'ala ya ce lallai na nuna muku aya a cikin waɗannan. Aka fito aka gwabza, kankace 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 tak, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya kai Walid lahira. Take Utuba, Sayyidina Hamza ya kai shi lahira. Shaiba kuma sai suka yi zubar gade, wato suka yi ragas tare da shi da shi Shaiba, tare da shi da Abida ibn ko Ubaida ibn al-Haris, wanda aka mai shi da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su kuma suka je suka ƙarasa wancan kafiri bayan da A wannan gazwatu Badar, ya ce ga garin ku nan, aka an binne shi, kabarinsa yana nan a makabartan nan ta sahabbai, Baqi'a, yana nan cikinta. To wannan shine Ali bin Abi Talib. To bayan da aka gama wannan kuma aka zo aka ci gaba da yaƙi, ya zo gauraye, aka rasa gane gabas da yamma, kudu da arewa, ana kaiwa ana komowa, ana ta ɗauki ba daɗi, ana gwabza. To a lokacin ma Sayyidina Ali bin Abi Talib shi ya ƙara ɗora kafirai kan takaici, domin a wannan yaƙi shi ya ɗora su kan takaici na tashin hankali, domin shi ya zama ƙirjin yaƙin. Ana batu akan cewa yannan yaƙi na Badar da aka yi, an tsinke kan kafirai guda 73 a cikin Sayyidina Ali bin Abi Talib sai ya tsinke guda 400, shi ya zama ƙirjin wannan yaƙi. Sai da aka ji daga sama ana cewa la saifa illa zulfaqari wala fatan illa Ali. Yau ba wata takobi, yau ba wata takobi idan ba Zulfaqari, ita ce ta Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wannan asalinta a ƙarƙashin Ka'aba take. Wala fatan, ba wani jarumi irin Ali bin Abi Talib. Wa ibn Rabi'ati, wa ibn Rabi'ati Utbatu nada fazalzalahu Ali. Haka za kurɗumul wali, wa haka za kurɗumul wali damma'u fi badarin Ali. Man kana sayyiduhu nabi, man kana sayyiduhu nabi fa inna sayyidahu Ali, man kana qa'iduhu nabi fa inna qa'idahu Ali. Kamar yadda Amirul Wa'iz wal Wa'izi ne yake waɗannan abiyatu, ya cika baitukan nan waɗanda aka ji Sayyidina Jibril yana faɗar su a sama. Ana tare da ni?
Ana jin ka live on Qibla FM. Bismillah, Sheikh.
To a wannan yaƙi na wanda shi ya zama futuhatu islamiyya, mabuɗe mabuɗe na musulunci ga baki ɗaya, na Badar na farko, yaƙin farko wanda aka gwabza, wanda Allah ta'ala ya ɗaga addinin sa, inna fatahna laka fatahan mubina. To Sayyidina Ali bin Abi Talib shi zama gwarzo a wannan yaƙin. Sannan muka ƙara komawa yaƙin Badar, nan ma yaƙin Uhud, nan ma haka Sayyidina Ali bin Abi Talib haka gwabza da kafirai kai sukar. To uwa uba mu koma yaƙin Kandak, yaƙin Gwalolo, wanda yaƙin Gwalolo da aka gwabza shi, an gwabza shi a shekara ta 5, wanda kafirai ne suka yi abin da ake ce masa maja, suka haɗo kansu ga baki ɗaya domin su zo su cutar da Annabi alaihi salatu wassalam, shine Ahzab. A daidai wannan lokacin sun to da runduna 12,000, suka haɗo hannayensu tare da su da kafirai. Allah ta'ala ke cewa alam tara ilal ladzina utu nasiban min kitab yashtaruna dalata wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahada min allazina amanu sabila. Wanda suka je suka haɗo kansu, suka yi majar da suka saba, suka taho domin su zo wai su zo su danne Annabi alaihi salatu wassalam a gida. Ga munafikai kuma na cikin gida, domin bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je garin Madina, ya tadda bayan kabilar da yake tare da ita, Aus da Khazraj. To akwai kuma waɗanda suke maƙota, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. Waɗannan su ne ƙabilun Yahudawa waɗanda munafukai ne a cikin gida, ƙabilu ne uku. To bayan da Annabi alaihi salatu wassalamu suka haɗa kansu ga baki ɗaya, waɗannan ƙabilu da kafaran garin Makka suka yi kwamandoji 12,000 ga Annabi alaihi salatu wassalamu ga baki ɗaya, ba su fi su 1,500 ba. Dukkanin wani wanda yake imani da Allah a lokacin sai da izabara. Allah ta'ala ita jawabin wannan abu da ya faru cikin suratul Ahzab. Abu ne waɗanda suka haɗu suka yi maja, duk wani wanda ka sani sai da i gigita a wannan lokaci, saboda yadda suka haɗo kansu domin su zo su cutar da Annabi alaihi salatu wassalamu, su yi masa abin da ake ce masa wai a ka a cikin gida. Haka suka zo suka yi masa. Ha Allah ta'ala yake musu gori kan wane yake cewa ay ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa zaghatil absar wa ballagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa. Har sai da zukatan duk mutane ya kai makoshi, kowa ya tsorata.
Allah ta'ala ce hunalika btuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Sun tsorata, tsorata na tashin hankali. Su kansu munafikai a lokacin su suka samu dama har suke cewa wa iz yaqulul munafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adna Allahu wa rasuluhu illa ghururan wa iz qalat ta'ifatun minhum ya ahla Yasrib la maqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awratun wa ma huwa bi'awra in yuriduna illa firara. Allah ta'ala da ƙarshe dai shi ya zama shi ya musu wannan yaƙin. Allah ta'ala ke cewa waraddallahu alladhina wala ma ra'al mu'mina al'azaba qalu ma wa'adna Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zaduhum illa imanan wa taslima. Allah ta'ala ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Allah ta'ala dai da ƙarshe ke cewa waraddallahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu lil mu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitabi min sayasihim wa qadha fi qulubihim ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa. Allah ta'ala ya ce to ƙarshe kuma muka yi muku wa awrasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tad'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala da ƙarshe girgiz gabaki ɗaya kafirai ya kora su, mala'iku suka sauko suka zabara su, iska ta zo ta gigita su. To amma kafin wannan ai duk wani mumini sai da girgiza. Allah ta'ala ya ce hunalika btuliyal mu'mina wa zilzilu zilzalan shadida. Lokacin Salmanul Farisi itashi ya ce ya Rasulullah, irin wannan an taɓa yin sa a garin Farisa. Dukkaninsu suka haɗo kai suka zo za su yaƙi garin Faris, amma ga dabarar da aka yi, sai aka yi gwalolo, wato rami, aka zagaye garin. Tunda dai dare ne, duk wani mahayin doki wanda ya zo wannan idan zai ƙetare wannan ramin ba zai iya ba, sai dai kuma idan mutum kuma in ya ce zai dirga, to idan ya faɗa kafin ya fito zai sha tashin hankali. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce lalle wannan shawara ta yi daidai. Shikenan nan muhajirun suka fito suka ce ai Salmanu namu ne, domin shi ma ai hijira yayi. Ansar suka ce a ba naku ba ne, Salmanu namu ne, domin ai a garin Madina Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya same, saboda ka ansar ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Salmanu minna ahlul baiti. Ansaru ku yi haƙuri, Salmanu ba naku ba ne. Muhajirun ku yi haƙuri, Salmanu ba naku ba ne, Salman dan gidanmu ne, mu Ahlul Baiti. To akwai wajen da kuma da bayan da aka haɗa wannan gwalolo, to akwai wajen da ba a samu damar yin wannan gwalolon ba. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya haɗa, sai ya aika da manya-manyan sadaukai, manya-manyan sadaukai. Daga ciki manya-manyan sadaukai, babban sadauki wanda ya aika shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya je ya tare wani waje. To akwai wani ana ce masa Ibn Abd, akwai wani ana ce masa Amr ibn Abd, wannan Ibn Abd ibn Wuddin al-Amiri, Amr ibn Wuddin al-Amiri ne, afwan, shine nan wanda yana daga cikin, wato wanda daga cikin irin zafin da yake ji bai je yaƙin Badar ba, bai je yaƙin Uhudu ba, kuma sadauki ne ba ƙaramin sadauki ba. Saboda daga cikin irin ƙarfinsa wanda ake ba da misalinsa, ba irin takadiranci, ba irin kangara da bai wa Allah ba. Domin a lokacin Allah ta'ala ya dinga yin masu ƙarfi irin su wani ana ce masa irin su Ibn Khilda. To shi ɗin yana daga cikin karatan masu ƙarfi a garin Makka, domin daga cikin irin labarinsa da ake ba da misali, duk shekara ake masa wannan, ana samun raƙumi a saɓule fatarsa. Idan aka saɓule fatarsa, yakan sa wannan sai zo sai ya ajiye kafarsa, a zo a ja ƙirgin jelikan raƙumin, ya ce a ja. Idan aka iya janye kafarsa, to ko raƙuma 100 ake so zai ba. Idan ya ɗage kafar tasa isaka ta, ba dai a janye kafar tasa ba, sai dai a tsinke kirgin gaba ɗaya saboda ƙarfin da Allah ya masa. Shine wanda har yake cewa da garin Makka da Allah ta'ala da yake cewa alaiha tis'ata ashar, lallai a cikin wuta akwai mala'iku guda 19. Ya ce a to ai idan haka ne ku mutanen garin Makka sai ku ji da mala'iku guda 9, ni zan ji muku da 10, saboda ƙarfin da yake da shi. Allah ta'ala ya ce a ya ce ai mala'ikun ai ba irin ka ba ne. To irin kangarar da yake da irin ƙarfin nasa da yake ji ba ƙarami ba ne a lokacin idoso, kuma gashi yayi shiri ba ƙarami ba.
Domin sai da ya sa, kafin ya sa kwalkwalin kansa, sai da ya sa dutse idan mara ta gaske a kansa, wanda ko saransa kai a kansa sai dai ka sari dutse kal take fita. To Mustapha Art, saboda lokaci ga tara, na so in karasa wannan tarihi Ibn Abdul Widi al-Amiri, ina ga sai dai a wani karan insha Allah sai in karasa wannan tarihi, ga awa 1 ta yi. Ana ji na?
Muna tare da kai on Kibla FM, Sheikh Abdul Jalal Habib.
To lallai za mu iya dakatawa nan, Mustapha Art, tun daga shi taran mata ya tara har da minti 3. In ya zo sai mu tashi wannan daga ta Ibn Abdul Widil Amiri, wanda Sayyidina Ali bin Abi Talib ya buga da shi kai shi kara. To lallai yana daga cikin ƙarfi na Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Gaskiya ne, akwai karatu gaba kenan. Isa mun aje wannan shirya nan, muka dawo another time mun zo mu ci gaba. Sheikh Abdul Jalal Habib, Allah ya saka maka da alkhairi da ka zo ka engage da wannan bayani game da Saidina Ali, Imamu Ali, surukin manzan Allah, ƙani manzan Allah, sahabi manzan Allah. Wato kofofin da ya shigo da shi wurin manzan Allah suna da yawa. Kaga wani na nan ƙofa ɗaya ne wurin ya saya, amma ka zo ta wurin jini gashi nan, ta wurin sahabi gashi nan, ta wurin suruki gashi nan. Abin da ya gaskiya a sha'anin Allah na ciki. Na'am.
Mustapha, Allah ya saka da alheri. Wallahi shi girman Sayyidina Ali da kuma bayani a kansa, majalisi 100 ma ba zai ishe mu ba. Kaga yanzu muna fi batu ne akan irin gwagwarmayar da yawa musulunci kawai na abin da ya shafi saraukantaka. Za kuma mu zo kuma babin surukutarsa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sirikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu zo kuma babi akan iliminsa, yaya irin faɗin iliminsa da Allah i bashi, sai da ya kai ga ya ce yau da zan yi tafsirin Qur'ani, ya ce wallahi iyaka bismillahi baɗin sai an cika bayan raƙuma 40 da littafai ina fassara ba ban gama ba.
Kafin wannan ranar na'am, muna ji.
wanda Shi ne wanda yana nan a cikin littafin sannan Nahjul Balagha. Akwai littafin da gani Nahjul Balagha, to ba ta Ibn Hadidin ba, akwai wata wadda na gani shafi 6 Imam Ali yana larabci ba tare da harafi mai ɗigo ba, ko ifriti min aljinni sai ya faɗi sai ya sujada akan wannan lokaci. Shine wanda ayoyi da yawa waɗanda ma ba a san tafsirinsa ba sai da shi ya zo. Daga ciki akwai Ibn Abbas ya zo gaban sa ya tambaye shi kan me ake nufi da wafakihatan wa abba. Sai na Ali bin Abi Talib shine kadai ne wanda aka ji wannan fassara, shi kadai ne wanda aka ji wannan fassara a wajen sa, wafakihatan wa abba. Fassara wannan aya ice ma'anarta aka rasa yadda za a yi, ice to ku kalli gaba ai za ku ji fassarar ta. Sai aka ce mata allakum wali an'amikum, sai ce to wa baki atan ƴaƴan itaciya, wa abban shine dusar da ake fitarwa. To shi za ku ji fassarar mata allakum wali an'amikum. Akwai ayoyi bisa gaza 800 ba wanda Sayyidina Ali bin Abi Talib shi ya bada tafsirin su. To wannan idan muka zo babi kuma, wannan fa ina fa batu akan ilimin tafsiri, kuma za kuma mu zo babi na abin da ya shafi rabon gado. Akwai hukunce-hukunce wanda sai na Ali bin Abi Talib ya bayar a babin wannan. Babin ilimin nahawu shi ya fara bulbular da shi a duniya. Ana da labarin Abul Aswad Du'ali wanda shi ya nuna masa cewa gashi ka ci gaba in istamir ala nahawi haza, shine asalin sunan nahawu. Babin balaga, babin abubuwa daban-daban, hukunce-hukunce, falsafa, kai sai na Ali bin Abi Talib ilimin da Allah ya tara masa ya wuce kai. To wannan kuma akan babu kuma na haƙuri na Sayyidina Ali bin wannan Ali bin Abi Talib, dan babin sadaukantakan nan, daren da aka yi Sufini Lailatul Hari shekararsa 62, amma a wannan dare duk inda idan na shi ya zama a maimakon runduna 40,000 shi ya dinga wakiltar wannan. Ibn Kasir ɗin na ci barci sai da ya ce a wannan dare da aka yi na Lailatul Hariri, sai da aka yi zaton Sayyidina Ali tun hurmu mala'ika ne isauka yake yaki ba shi ba. To wannan Kaɗan daga cikin abin da zan ɗan tsuntsunto kenan, kuma sannan za a tsuntsunto huɗubobi na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Allah ya tara masa ilimin da Allah bai tara wani ba a cikin wannan al'umma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akwai magana, eh, akwai magana. Mun dawo wannan lokacin nan. Sheikh Abdul Jalal, wato wasu mutane sun ce wai Sayyidina Ali ba perfect ba ne, yanda sahabban wasu suka yi wani kurakurai kafin musulunci, a sha giya, a yi kaza, wai shi kuma ya yi wani, shi yasa daga ba da manzo Allah ya zo ya wanke kowa, shi yasa ya kamata dukansu a regarding su as equal. Amma Sayyidina Ali nan wai ana ƙoƙari a wanke shi, a bari look kamar shi nan shi bai taba wani kuskure, bai taba wani samu wani tuntube ba, bai yi wannan abin nan duka ba. Alhali wa gashi nan hadisa ya nuna. Na san muka dawo wannan wuraren duka ka shiga wurin nan, ina da imani.
Lallai Sayyidina Ali bin Abi Talib mun yadda ba annabi ba ne, amma fa bayan kana cire annabi to ba wani makami wanda kuma bai hau kansa ba, ba wani makami wanda bai hau kansa ba. Mun yadda ba annabi ba ne, amma kuma ba wani makami wanda bai hau kansa ba. Kuma idan muka zo, shi yasa nake so a samu lokaci ɗaya bayan ɗaya, insha Allah za mu zo za a yi bayani daki daki da duk wani ma mai inkari za mu buɗe layi bugo i magana. Yanzu Mustapha Ad, Allah ya saka da alheri, a buɗe layin waya inda akwai kira kamar na minti 10 sai mu sauka.
Akwai wanda zai zo ja da wani abin da Sheikh ya faɗi, to in kana nan wai ka fito ka zo ka yi maganan nan, wai na jiran ka, eh, ka zo. Akwai wata bau yanar ta ce wai a ya dai ce su zo dai ne wa ba, a'a, daga bayan ya wuce shi su zo su leka ce kamar kun gan ya za ce kaza, ya ce kaza. Kaga Sayyidina Ali, Sheikh Abdul Jalal.
Na'am.
Wato wani abin da muke ji wai ana exaggerate ne maganan shi. Sannan kuma wasu suka ce wai Sayyidina Ali wannan littafin da ka faɗi, ka fada sunan shi da zun Nahjul Balagha, wai ba nashi ba ne sam, ba shi rubuta wannan littafi ba. Amma wasu shi yawon suka kirkira bisu suka doko wani fahimta daban ciki. Wannan littafin nan, Sheikh, littafin Sayyidina Ali ne shi rubuta gaskiya?
A'a, ai kamar yadda Bukhari hadisan annabi ne aka ce a ciki, amma annabi ne ya rubuta shi?
Ba shi ba.
Ai Bukhari ya rubuta. Eh, to ka gani haka shi ma kansa Nahjul Balaga shi ma shi ya rubuta, amma maganganun Sayyidina Ali ne da isnadi sabiti, wannan babu hukunto kan wannan.
Ok, an compile maganganu shi ne cikin wannan littafin kenan, abin da bayanin da
Yau ba saboda haka idan za a ce a'a ba maganganun sa ba ne, to Bukhari ma sai a ce ba maganganun annabi ba ne, tunda shi ya rubuta abinsa da kankin kansa.
Na'am, eh, gaskiya ne, inda an yi wurgi da wannan to Buharin kuma a san da za a yi shi. Domin bin dukansu magana ne aka compile. Very good. To Sheikh, Sayyidina Ali wasu suka ce kamar wai shi ko ka san zancen shi ko baka san zancen shi ba, wai ba musulunci ba ne. Kuma sahaban ga duka wai manzo Allah shine wanda ya kamata san abin da yayi da yanda yayi shi. Amma Sayyidina Ali wai out. Menene muhimmanci a gane wanga abin da kake fada game da Sayyidina Ali ma musulmi?
Wato Mustapha Ad kenan kana so ka ce wasu na fahimtar cewa kamar shi Sayyidina Ali maganar sa ba maganar musulunci ba ce kenan.
Ai wa domin manzo Allah yayi maganan duka, amma wasu sai su mata su ce Sayyidina Ali yayi fasara kaza, Sayyidina Ali ya faɗi kaza, Sayyidina Ali yayi kaza, alhali manzo Allah duk abin da za su faɗi manzo Allah ya tun ya faɗi. Wai menene ke ga wana so a doki Sayyidina Ali a mai da shi wani ƙarami annabi, ko a mai da shi wani abu dai da yake yafi abin da Allah ya yi shi, aka wasu ke fada.
Eh, to ai idan sun faɗa haka ba mamaki, domin kafirai sun riga su, amma annabi ya ce mana Ali ma alquran wa Qur'an ma Ali. Duk inda Sayyidina Ali yake alqur'ani yana nan, duk inda Qur'ani yake Ali yana nan. Lam yutarqa hatta yarda Ali da haud. Ba za su taɓa rabuwa ba tsakanin Ali da alqur'ani har sai sun gangaro waje na kan tafi. Kuma sannan shi kansa saƙon annabi alaihi salatu wassalamu na ƙarshe shine akan lallai Sayyidina Ali bin Abi Talib isa ki nuna shi, ce inni taraktu fikum saqalaini Ma in tamassaku bihi ma lan tadullu ba'da kitaballahi wa itarati ahli bait. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ayi riko da Alqur'ani, ayi riko da Sayyidina Ali. To kaga idan da a ce ba addini ba ne, ai da Annabi da bai ce a riƙe shi ba.
Sheikh, da zu ka yi magana kamar Sayyidina Ali ya yi magana wurin yadda ake raba gado da sauransu. Shin kafin Sayyidina Ali na manzo Allah shi bai yi wannan bayani ba ne? Ko dai wasu sun yi tunani su ce kamar ana ba shi credit ya yi batun raba gado. Kafin Sayyidina Ali, kafin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ga dukansu, manzo Allah wannan baban duka bai touch base kai ba, bai nuna ba? Na'am.
A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai daga cikin nunin da Annabi ya aita nan ne aka samu wannan hukuncin. Akwai ilman da Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kuma akwai fiqhun da kamar misali yanzu muna da Malikiya, Hambaliya, Shafi'iya, muna da Hanifiya. To kowanne daga cikinsu duk hukunce-hukuncen da suka zo da shi, kaga ai ba Annabi ne ya faɗa ba, a'a, wasu nassoshi na manzon, wasu nassoshi waɗanda Allah ta'ala ya yi faɗa ko Annabi ya faɗa, to da lokacin za a fitar da hukunce-hukunce. Kamar misali yanzu kamar hadisi innamal a'malu binniyat, cewa dukkanin ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya, to sai a kalli wannan hadisin shi kadai sai a ce to ashe duk ayyuka kenan ba sa yiwuwa sai da niyya, ashe aiki kaza da za a yi na musulunci sai da niyya, aiki kaza sai da niyya. To kaga waɗannan waɗanda kai ka fahimtoci ne daga cikin hadisan Annabi. To haka sai da na Ali daga cikin maganganun da manzo Allah ya gaya mai daga ciki ne ya fitar da wannan hukuncin. Domin Mustapha Ad, ana ji na?
Muna jin ka.
Ba wani wanda yake fatawa Annabi alaihi salatu wassalam yana raye idan ba Ali bin Abi Talib ba. Akwai lokacin da wani abu ya faru a can wani jeji, a can wani ƙauye, wani zaki ya faɗa rijiya. Da ya faɗa rijiya, mutane garin kallon wannan zakin, wani yana zuwa yana cikin kallon wannan zakin kawai ɗaya sai tura wani. Shi kuma wancan da ya gaba zai iya ba, kawai sai ya rarumo wani. Shi ma na gabansa shi ma sai ya rarumo wani, sai shi ma na gabansa sai ya rarumo wani, duk sai suka faɗa su su huɗu, duk sai suka mutu. Annabi alaihi salatu wasallam sai ce da Sayyidina Ali, maza maza je ka yanke musu wannan hukunci. Yana zuwa ya je cikin jama'a gabaki ɗaya tsaya a gaban su, ya ce to yaya dan zaki dan ya faɗa cikin rijiya ku rabu da shi mana, kuka zo kuka zauna kuna kallo har ya faɗa? Yace to abin da za a yi, na farko wanda ya fara faɗa cikin wannan jeji, ya faɗa cikin wannan ramin, za a bashi 1/4 diya ne. Na biyun nan wanda kuma ya rarumo za a bashi 1/3 ne. Wanda shi ma ya rarumo shi to za a bashi 1/4. Shi kuma na ƙarshe a bashi cikakkiyar diya domin shi bai rarumo kowa ba. Labari yana da Annabi alaihi salatu wasalam ya kalla ice wallahi ko a saman bakwai haka hukuncin nan yake. To kaga lallai ashe Annabi alaihi salatu wasalam yana nuna Sayyidina Ali lallai ya je ya hukunci daban-daban a cikin addini.
Amma tsakanin Sheikh, tsakanin sahabban nan, manzan Allah ya zaɓe Sayyidina Ali ya ce shi ya fi sauran ilimi ne, ko dai a ya yabe shi ne? Da wasu wai manzan Allah bai nuna bambanci. Sahabban na Sayyidina Abubakar, Umar da sauransu, dukkansu yana respecting su. Amma akwai wanda suka ce a ya ce Sayyidina Ali ya fi dukkansu. Wannan maganan nan gaskiya ne? Manzan Allah ya faɗa ka?
Ya faɗa. Ya yana nan cikin, ya ce wa qabakum aliyan, wanda ya fi kowa iya yanke hukunci da sanin fikihu, ya ce shine Ali bin Abi Talib.
Na'am.
Ya faɗa ya ce wa qabakum aliyan, wanda ya fi kowa iya hukunci na addini shine Ali bin Abi Talib.
Sai za ya samu wani ɓangare kuma da Sayyidina Abubakar su Sayyidina Umar kuma zai fi Sayyidina Ali cikin sha'anin musulunci, ko dai a'a kowane ɓangare ne Sayyidina Ali ya fi su?
Gaskiya shi Sayyidina Ali bin Abi Talib Allah ne ya cika shi. Gaskiya ni dai ban ga wani ɓangare wanda za a ce ga wani ya fi shi ba. Gaskiya ni dai ya ka fahimta ta, ba wai akan kowa nake magana ba, ni dai ban gani ba.
To banda wannan ilimin nan da aka yi maganin shiga, to wato Sayyidina Ali ilimin nan da yake da shin nan, wasu suka ce wai inda an ce shi ya fi ilimi ne, wai ba ilimi ne zai nuna kamar shi kamata ya zama farkon halifa ba. Sannan kuma in an ce jini ne na manzon Allah, wai ba shi ne zai sa ya zama farkon halifa ba, wai wani abu ne da yake seniority ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabi Saidina Abubakar. Wannan maganan nan haka nan ne? In dai haka nan ne, me yasa daga baya kuma an nuna cewa kamar Sayyidina Ali ran shi ya bata, ya fito ya zo ya ce shi manzo Allah ya ce zama halifan nan? Ya fada haka nan ne ko dai a'a, a manzo Allah dai ya bar kowane a yi zaɓe? Na'am.
A'a, annabi bai bar kowa ba. Domin kowa ya sani hadisi ne sahihi, annabi alaihi salatu wasalam lokacin wafati ya ce, ku zo min da littafi, aktubu lakum kitaban lan tadillu ba'di, zan rubuta muku abin da ba za ku bata ba bayana ba. Sannan a nan Gadirukum ya ɗaga hannunsa ya ce wannan shine wanda na ban muku. Sannan kuma abu na gaba, in ƙara da wani abu na gaba, batu akan ilimi, lallai hatta lokacin shi Umar bin al-Khattab, lallai a wannan lokaci ya inganta cewa ko da wata fatawa aka zo daga ya an kawo masa fatawa sai ya ce ina Ali bin Abi Talib. Har da akwai lokacin da aka taɓa zuwa masa da wani hukunci da ya shi hukuncin yadda abin ya ce, wallahi laula Aliyu la halaka Umar, ba da ban wannan hukunci da ya ba ce ni kana da na halaka. Yace kuma a'udhu billahi min mu'udilatin laysa fiha Abil Hasan, ina neman tsari daga turruƙon da zai zo na fatawa babu Abul Hasan tare da ni, shine Ali bin Abi Talib. Su kansu sun yarda cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib gaba yake da su abin da ya shafi ilimi.
Amma an ce wasu na ma juna kara, suna respect juna. Shek, irin wannan maganan da Sayyidina Umar ya faɗan nan, wasu sun ci yana cikin girmamawa da suke yi ma junansu, ba wai domin ya fi shi ba ne. Me za ka gama wannan mutanen da suke da wannan fahimta?
To idan da a ce ba da kara ce, ai da shi zai warware wannan fatawar ko? Ai da ba zai kira shi fatawarsa, amma fatawar da ya warware shi din ne da ya shiga cikin jaraba ya faɗa haka. Kaga shi ba magana ce ta kara ba.
Rashin ba Sayyidina Ali halifanci bayan manzon Allah, Sheikh, wannan nan kuskure ne Abubakar da Umar suka yi a cikin musulunci ko dai a'a wannan ba kuskure ba ne? Domin akwai waɗanda suka ce kuskure ne, musamman ta ɓangaren mutanen Shiya, sun doki wannan wani stand ne da yake ya kai suna munana ma wasu sahaban nan domin wannan rashin ba Sayyidina Ali wannan halifancin na kuskure ne so Umar da Abubakar suka yi.
Eh, magana ta gaskiya, tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna, ni kuma a wajena duk wani wanda yake da kima da mutunci, duk wani mai girma da kima da mutunci ya sami kimarsa ne saboda ya bi manzo Allah. Hatta Sayyidina Ali bin Abi Talib da muke kiman kai, hatta na Fatimatu Zahra, yadda muke kimanta ta, muke ganin darajarta, sakamakon mai yan manzon Allah ce kuma ta bi manzon Allah. Mu a wajenmu bin manzon Allah shine daidai. Duk san lokacin da aka saba da annabi, to komai kimarka, to kai ne mai mafi ƙarancin mu ce kai kuskure. Saboda haka tunda shi Sayyidina manzon Allah zama shi ya nuna, to lallai saba wannan abu mu a wajenmu ba ƙaramin kuskure ba ne, shine mafi ƙarancin abin da za mu iya faɗa.
Kisa kuskure ne. To wannan kuskure ne a siyasance ko a musulunce?
A musulunce.
A musulunce.
Saboda wai wannan fa shine fa mafi ƙarancin abin da za mu faɗa. Saboda Allah ta'ala ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Saba ai saba annabi, saba Allah da manzan Allah bata ne. To amma me sai a ɗan yi itibari a kalli gabas da yamma, kudu da arewa wani abin. Tunda yanzu misali ko a yanzu kai ma ɗan adam ajizi ne. Da akwai wani abin da zaka iya saba wa Allah, ko tunda ka ƙarya ba kyau, akwai lokacin da kuma mutum zai iya yi tuba ya san cewa yayi ƙarya. To haka su ma, tunda dai daman ba ma'asumai ba ne su, abin da mutane suke ɗauka sai su ce to ni a wajena in dai ba annabi ba wani wanda yake ma'asumi zai iya yin kuskure. To saboda haka ni abin da nake kai kenan.
Brilliant. Sheikh, ina ce Mu aje tattaunawa nan domin shi dai fata alhairi. Ga sunan Musa Shu'aibu Sarkin Faila, ya ce wai masha Allah. Wani kuma dan Rim ya ce wai magana ya zo cikin maganan da kayin da yana gwada kaman an yi talla da wasu kalmomi, a za a ce kaman Sheikh Abdul Jalal ya ce kaza, ya ce kaza, wai magana ya zo. Sannan kuma ga Muhammad Sani Muhammad ya ce wai jazakumullahu khairan ya rubuta. Ga kuma Musa, fata alkhairi. To wani kuma Yahya Idrisu ya rubuta ya Ali. Wannan kuma ina son gane ya Ali ya ka faɗi haka na amanan shi, domin wasu sun ce wai wannan bidiya ne babba, a wasu ma sun je sun ce shirka ne wannan, ba ban san manin shi ba. Na dai na ya kai Ali fasara ke na ma wa ko wani magana ta kasan nan, ni ban san ba shiga zurfi na gane wannan kalimar nan ta kasa ba. Na dai sunan shi dai Said na Ali. Masha Allah Sharif, Allah ya saka da alkhairi, in ji Abba Salisu yi wannan. Ishaq Jamil shi ma ce masha Allah. Abdullahi B Abdullahi Alhaji B ya rubuta gaishe ka, in ji Isa Amadu. Gaishe ka, ya ji daɗi wannan bayani. Shuaibu Umar Gaya shi kuma ya ce wai masha Allah. Ga kuma Abdulkadir Tubali, shi kuma ya ce wai Allah kara, wai Allah ta'ala ya taimake mazajin kafi, abinda shi mai rubuta kenan. Aliyu Musa Alkokawi ce muna tare da kai Sheikh, Allah ya saka, Allah ya kara basira. Shi kuma abin da ya rubutu kenan. Salam, ina muku fatan alkhairin, ji El Amin Mai Doki Ka Yarda. Shi kuma Yunus Abu Bakar Aliyu shi kuma ya ce salam, muna muku fatan alhairi, kuma muna amsawa, muna tare, ji Alhaji Sulaimana. Ya ce wai a ya rubuta alaihi salam da iji Sheikh ya kira sunan Imamu Ali kenan, sanafa addu'a ne ya yi. Ta Sheikh, ina so ka doki minti 1 2 ka yi ma masu sauraro magana ta ƙarshe sannan mu sallama. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa wanda suke bin wannan shafi mai albarka, Allah ya saka musu alkhairi, kuma insha Allahu lokaci bayan lokaci za mu ci gaba da wannan tarihi tare da tarihi ne mai faɗi. To lallai Mustapha Ad kuma a ƙara taya shi da addu'a. Lallai Mustapha Ad ba ƙaramin ƙoƙari yake ba, ya wa musulunci ƙoƙari ba ɗan ƙanƙani ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ƙoƙari da yake na haɗe kan musulmai gabaki ɗaya na ɓarin duniya, yana ƙoƙari ɓangare duk ɓangarori gabaki ɗaya da ɓangarorin saɓani, yana ƙoƙarin haɗe su waje ɗaya. To Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya sa annabi farin ciki da shi, domin saboda ya kasance mutum ne Mustapha Allah ya saka masa da alkhairi, ba wai ganin ido ba, wala na zakihi ala Allah, amma mutum ne wanda yake mai tawassuli da a aƙida. Ko da ka saba da shi a aƙida, ba shi da zafi wajen aƙida ya ce ba zai mu'amala da kai ba, yana da husnul kulki. To Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan aiki da yake yi wa Annabi alaihi salatu wasalam wajen ƙoƙarin haɗe kawunan musulmi da ɓangaren musulmi, da ya kasance tsakanin musulmi da tsakanin wannan aka ce wannan ɗan izala ne, wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan ƙur'ani ne, wannan ɗan kaza ne, za ka tarar zage-zage ne ake tsakani. Amma ya yi ƙoƙari a group ɗinsa gaba ɗayansu ya haɗe su, kowane ɓangare akwai a cikin gurbin, sannan ana tattauna cikin mutunci da kimantawa da wannan iyaka. Wannan Mustapha, Allah ya saka masa alheri, ya yi ƙoƙari kuma haɗe kan waɗannan, ba iyaka mutanen Najeriya ba, za ka samu mutanen Nijar, mutanen Kamar, mutanen Chadi, mutanen kaza. To iyaka wannan aiki da yake wa musulunci, Allah ya saka masa alkhairi, ya haɗe kansu, za a tattauna cikin limana, cikin mutunta juna, cikin kimanta juna, ba zagi, ba habaici, ba cin mutunci. Wa tasimu bi hablillahi jami'an, yayi wannan. To Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron kuma wannan feji, Allah ya saka musu da alkhairi.
Wannan feji Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara yaɗa shi, kuma Allah ya ƙara wasa'a shi. Waɗanda suka rasu iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda kuma suke nan, Allah ka yalwata rayuwar cikin alkhairi. Musibu da suke ƙasar mu ta Najeriya na yunwa da fatara da tashin hankali da ƙishirwa, Allah kai maganin su. Wannan rigingimu da yake faruwa tsakanin musulmi, musamman ƙasar Palestine, na kashe musulmi, Allah ka yayyafa wa abu ruwa, Allah kai maganin Isra'ila. Isra'ila da ƙasar Yahudawa da suke cutar da musulunci, Allah kai maganin sa. To Mustapha Ad, aqulu ma aqulu, astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Brilliant, a Sheikh Abdul Jalal Habib, Hafizakallah. Ya yi bayani ƙwarai, kuma bayani ya shiga karatu mai zurfi. In Allah ya da ba da jima ba ya dawo mu ci gaba da wannan tarihi. Kuma wato wani abu ne da yake in kana shiga cikin wannan tattaunawan ga baka so ma a kare, domin yana da daɗi, kana ji kana karuwa, shi maka ma kaman kana wurin nan, kaman kana wurin aka yi. Ubangiji ya ba Sheikh Abdul Jalal wannan gift, a yi karatu, a fahimtar da kai karatu, kuma a ajiye shi yadda za ka fahimci abin nan clear, ba wani a maka shi difficult. Sannan kuma ka shiga cikin mood un nan kana wurin nan, duka gift ne. Ubangiji ya protecting shi, ya kara haske cikin sha'anin shi duniya da lahira. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku yi amfani da shirye-shiryenmu. Akwai kuma nambobinmu da ake daukawa a kiranmu duk lokacin da muke shiri. An ka kira ka tofa albarkacin bakinka. Na ce muku salam from Kibla FM.